Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya ɗaga darajar malamai, ya bayyana fifikonsu, ya kwaɗaitar da a darajanta su, a koyi da su. Ina shaida babu wani abun bauta da haƙƙin ya cancanta ɗin abota masa sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ya buwaya daga barin kishiya ko makamanci ko misali ko kini. Babu wani abu makamancinsa, shi mai ji ne mai gani. Ina shaida tabbas Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne, shi ne mafificin halittar Allah baki ɗaya. Tsira da amincin Allah da albarkarsa tabbata a gare shi da dukkan mutan gidansa da sahabbansa da dukkan tabi'ai da duk ma wanda ibisu da imani irin nasu har zuwa ranar alkiyama. Yan uwana musulmi, yau ina jin 13 ne ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda shine 11 ga watan 4 2025. Nasihar a yau ita ce haɗarin da ike cikin ɓatanci ga malamai, ko zagin su, ko cin zarafinsu, ko taina asirinsu. Wato abin idan musamman a hanyoyin social media, a social media da sauran kafafen yaɗa labarai, idan masu wannan halin irin abin da ake cewa in mutum yana cin ƙasa to yake yi ta shuri. Idan ana zagin shugabanni da sauran mabiya, duk da shi ma ba daidai ba ne har agun Allah, to wallahi me yin haka ya kiyaye kuma malamai. In gargarin mutum cin ƙasa, wallahi ya kiyaye ta shuri. Za mu ji haɗarin da yake cikin ɓatanci ga malamai. Ya ce bayan haka, ya kuwa tara al'ummar musulmi, ina muku wasiya, ni ma ina wa kaina da girmama malamai da ɗaga darajarsu. Ku sani bayan Allah, Allah fa ya halicci halitta don su kaɗaita shi ga bauta, shi kaɗai. Ya aiko manzanni don su kira zuwa ga a kaɗaita Allah, a yi wa Allah ɗa'a. Sai ya tsarkake malamai, ya addala su, ya mai su adalai, ya darajanta su a kan sauran dukkan halittar da ba malami ba. Dan su suke ɗauko abin da yake daga gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga wannan zuwa wannan zuwa wannan, haska wannan. Don haka ma ku tsaya da kyau ku ji wasu ayoyi da Allah subhanahu wataala ya tsarkake malamai, i darajanta su, i fifita su. Farko Allah ya ce, shahidallahu annahu la ilaha illa Allah, shahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ya shaida shi Allah farko ba wani macancancin bauta a sama ko ƙasa sai shi kaɗai. Ya ce sannan ya shaida mala'iku duk sun ba da wannan shaida, tabbas shi ne kaɗai ya cancanci bauta. Abu na uku don in nuna darajar malamai sai ce ba wanda ike shaida da haka sai malamai. Na farko ya fara da kansa ya shaida, na biyu ya fara da mala'iku, na biyu sai mala'iku, na uku sai masu ilimi. Wannan ɗan uwa musulmi kadai ya ishe ka ka gane darajar malamai da fifitarsu da buwayarsu da ɗaukakarsu da mutuncinsu da rufa musu asiri. Sannan ya umarni da a girmama malamai, ya bayyana falalarsu, kai i wajabta maka da'a in dai kai musulmi ne, ice wajibi ka bi su. Inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula, ya ku masu imani lalle ku bi Allah, lalle ku manzan Allah. Sai ce wa ulil amri da malamai. Daga Allah sai annabi sai malamai. Me kuma kake so ka ce kai a matsayinka na musulmi? Allah ya ce, yarfa illahu lazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya daga duk wanda suka yi imani a cikin duk musulmi mai imani, Allah ya daga shi a daraja. Sai ya ce amma wallazina utul ilma darajat, wanda suke da imani ga su malamai suna da tasu wasu darajojin ta musamman akan waɗancan mu'mina. Me zaka ce? Shi sa Ibn Abbas yake cewa Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce malamai suna da daraja sama da ta kowane mai imani da fifikon daraja 700. Ice tsakanin kowace daraja da wannan da wannan akwai tafiya shekara 500. Sai da Allah subhanahu wataala ya ce, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin masu ilimi malamai za su daidai da wanda ba malamai ba? Malamai suka ce sai Allah ya ki ba da amsa ma, saboda kai ma ka sani, kamar a ce da sama da ƙasa ɗaya ne? Kai ka san ba ɗaya ba ne sama da ƙasa. Sai ce dan Allah da malamai da manna ba malamai za su yi ɗaya. Sai Allah ya ce bai ma faɗi amsar ba, kai ma ka san amsar. Sannan Sannan Allah ta'ala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Duk cikin halittar Allah sai Allah ya ba da shaida cewa malamai ne kaɗai suke jin tsoronsa. Sannan ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya ce da annabi ka ce Allah shine shaida tsakanina da ku kan cewa ni annabi ne. Sai ya ce sai malamai. Allah shine Allah ne a cikin Alƙur'ani ya ce kai annabi faɗa ka ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ka ce Allah ya ishe ni shaidar zaman cewa eh lalle ni annabin Allah ne, sai kuma wanda yake da ilimi, sai malami. Allah ya bayyana cewar Allah subhanahu wata'ala da ilimi ne yake bambance ɗan duniya da wanda yake ya san duniya ya san lahira. Ƙarura ya fito tuƙasai tuƙasai. ‘Yan duniya suka ce ƙala lazina yuruna hayata duniya ya laita lana misla ƙaruna in haza la zu hazin azim. Kai can mu a ba mu irin abin da aka ba ƙaruna. Ƙaruna ya gama haɗa duniya. Masu ilimi ne suka ba suka ankarar da duniya ba masu kaɗai ba. Wa qala allazina utul ilm wa lakum sawabullahi khairu liman amana wa amila salihan. Masu ilimi ne suka ce kai kai wadaranku wadaranku wadaranku, ai imani abu Allah ya fi komai alheri, ba duniya ba. Duniya da ƙara kudan kan kashi da ita. Yau ina labarin ƙarura, kuma ka ji labarinsa a wani hali yake ciki, amma wani imani fa. Kai sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya riskar da martaban malamai da martaban annabawa wajen sanin hukuncin Allah, inda Allah ya ce wa law radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbiduna minhum. Da za su mai da matsala zuwa ga annabi, in ba annabi su je gurin malamai, da ma san binciken me Allah ya ce da sun gane in suka tambayi malamai. Kun ga yadda aka ba malamai martaba ta annabawa. Haka abun yake cike irin wannan hadisi a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali akwai wanda ya ce inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake son sa alheri sai mai da shi, yake son sa da alkhairi sai mai da shi malami. In ka akasa, in ba son ka da alheri kin sai a bai da kai baka san komai ba. In ma ta tsaya haka ba a baka da zagin sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbatacce ce duk wanda Allah yake son sa da alkhairi sai ba shi ilimi. Kai sai da kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Sananne ne a gun kowane musulmi, martaba annabta ita ce mafi ɗaukaka martaba in dai kai musulmi ne. To martaba ko wanda igada to ya kamata ita ma ta zama babban mai martaba a gunka, tunda shi ya gaji annabinka. Ko ba abin da ya haɗa ka da wani aka ce wani ya gaji ubanka akan wani abin alkhairi, aka darajanta shi, ballanta ne wani ya gaji annabinka. Wanda ya gaji annabinka. Wannan shaida ce da Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma mai daraja ga malamai, wanda ba za ka samu kowane ɗan adam da ita ba inda shi ba malami ba ne da Allah ya ba da, da annabi ba da wannan shaida shine magajin annabin, shine magajinsa. A wani hadisi da Abu Dawud ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da girmama Allah subhanahu wataala ka girmama musulmin da izamu yayi furfura, yayi shekaru ya fara furfura, ka girmama shi. Sai kuma hamil Qur'an, sai malami. Yana daga girmama Allah ka girmama malami. Sai kuma shugaba da yake adali, sarki ko shugaba da yake adali, shi ma ka girmama shi, to girmama Allah ne. Duk lokacin da baka yi wannan ba, baka girmama Allah ba. In baka girmama malami ba ko baka girmama shugabanci ba, to baka girmama Allah ba. Saboda wannan dalilai Ibn Mubarak Allah ya ji kansa yake cewa man istakhaffa bil ulama zahabat akhiratu, duk wanda yake wulaƙanta malamai ya ruguza lahirarsa. Wallahi wannan babban malamin hadisi ya kai ce duk mai wulaƙanta malamai ibace su to yana ruguza lahirarsa ne bai sani ba. Shi kuma Malik bin Dinar Allah ya ji kansa yake ya isa mutum sharri ya zamo shi ba malami ba ne, amma kullum yana cin zarafin malamai, kullum shi kenan cin zarafin su. Shi ko Imam Ahmad ya ce Allah ya ji kansa, aukawa cin zarafin malamai ballanta ne ma manya-manyan malamai, ice wannan yana cin manya-manyan kaba'iran zunubai. Wani kuma malami ice yan namimanci ka yi da malami ko ka yi da shi ko ka ɗau maganarsa kai wa wannan, ko kuma ka gibarsa ka ci namansa.
Ya fi muni da kai da na wani. Saboda in ka ɓaci malami ka yi da shi, kana so abin da kake so, kana so ka ɓata shi, abin da ya faɗa na ƙala Allah ƙala Rasula kan mutane su yadda. Saboda haka idan kai da ni, to ya fi sauƙi bisa kai da malami. Domin shi ni ba abin da za a faɗa a kaina, amma shi malamin kan ku ɓace shi, to zai sa wani saboda wannan ɓatancin da ka masa ya faɗa abin da Allah da manzon Allah suka faɗa ya ƙi yadda, saboda ka ɓata shi. Saboda haka da kai zunubin da za ka samu ka ɓaci wani, to in malami kai sai ya ninninka haka. Saboda a nan lokacin ka ɓata malamin, ka ɓata shari'ar Allah, ka ci zarafin addinin Allah. Bayan Allah ya tara al'ummar musulmi, ku saurara da kyau ku ji. Ya ku matasa, musamman masu ta'ammali da social media da sauran kafafen yaɗa labarai ta hanyoyi da ba su dace ba. Wallahi al'amarin fa ba mai sauƙi ba ne. Wa tahsabuna hayyina wa huwa inda Allahi azim. Allah ya ce kuna tsammanin abun mai sauƙi ne? Wallahi babban lamari ne a gun Allah. Ku daina ganin wannan abu cikin sauƙi, a data 200 sai ka rikita duniya. Kana ganin abu mai sauƙi, wallahi Allah ya ce a gaya muku, wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna tsammanin haka abu ne mai sauƙi? Wallahi babban lamari ne a gurin Allah. Abin da za ka rubuta wannan ko kaka ya gama duniya yanzu, kana tsammanin mai sauƙi ne a data ₦100? Allah ce a gaya maku masu haka, masu rubuta abubuwa marasa kyau ta hanyar social media da sauran kafafen yaɗa labarai, a gaya muku kuna tsammanin abun mai sauƙi ne, to shi Allah bai ɗauke shi mai sauƙi ba. Sai mu ga kuma kai matsayinka. Yana haifar da mummunan ƙarshe. Na ɗaya, duk mutumin da yake irin wannan cin zarafin ga malamai, to sai ya sunan fasikanci sai ya tabbata a kansa. Bi sadismul fusuq ba'da iman. Tunda farkon aya, allazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, har zuwa ƙarshe inda Allah ce tirda sunan fasikanci bayan imani. Da kana da imani, sakamakon ba'a da izgilanci ga malamai, to yanzu an sa maka sunan fasiki, wal iyazu billah. Abu na biyu, yanzu kana sunnanta mummunan hanya, da haka kana da zunubin naka na ka rubuta ko ka yaɗa, kuma kana zunubin duk wani ishiyarin ko kuma shi ma igani karanta, in dai shi ma ya yi karanta da mummunan niyya. Saboda haka har kuma da a dinga haka har zuwa ranar alkiyama. Ka san dai an ce in dai ka sa abu a intanet, in dai ba zuwa aka yi aka goge ba, nan da shekara 100 da an yi sacin za a gani. To har yanzu abun yana nan, duk wani ya karanta a faɗin duniya kana da wannan laifin. Domin wanda yake koyar da aikin alkhairi kamar wanda ya koyar da aikata alheri ne, to haka wanda ya koyar da hanyar sharri kamar wanda ya aikata sharri ne. Saboda haka za ka samu naka laifin da ka rubuta, za ka samu laifin duk mutanen da suka gani suka yi shahadu, balle wanda suka yi comment ɗin alheri, har suka sa maka wannan hannun gunkin suka yi maka tafi wai ka burge. Allah ya ce dama wa nakatu ma qaddamu atharahum, za mu rubuta duk abin da suka yi da sauran abin da aka bi sawunsu a kai, su ba duk za mu rubuta musu da laifi. Ɗan uwana musulmi, musamman kai matashi mai amfani da, ko kuma duk mai amfani da social media ta hanyar da bata dace ba, na maka wata wasiya, ni ma faɗa wa kaina wata kalma da ake cewa fasa'idu man iza mata matat ma'ahu sayi'atuhu. Mai rabo duniya da lahira. Ka ji da kyau wannan kalma da malamai suke cewa mai rabo a duniya da lahira shine wanda in ya mutu zunubin sa yake mutuwa. Duk lokacin da aka ce in ka mutu zunubin ka zai ci gaba da ruwa, ka gama shiga uku. Allah ji kan Imamu Shafi'i ya ce a farin ciki da aljanna ya tabbata ga duk wanda ya mutu, shi zunubinsa shi ma aka rufe shi, aka rufe layin rubuta masa, aka rufe shafinsa na rubuta masa zunubi. Wannan Allah ya masa albarka, dan aljanna ne insha Allah. Ice amma kai ce da wadarai da tsawon azaba ta tabbata ga wannan ya mutu kuma zunubinsa aka ci gaba da rubuta masa zunubi, ina nan ana ta rubuta, yana can kabarinsa kuma ana aika masa da zunubi. Abu na uku, duk lokacin da ka zamo cewar kana cin zarafin malamai, to kana bujuro da kanka, yanzu kana taron Allah ne, kana cewa Allah ya fito yaƙi, ka shirya. Ka san dalili?
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi kudusi Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harb. Dole yake gaba da masoyina, akwai masoyin Allah kamar mai faɗa wa mutane alallahu qala sallallahu alaihi wasallam? Babu. Annabi ne Allah ne ya ce to duk mai gaba da masoyina, waliyin Allah, malami na Allah, yake gaba da shi, ke batanci gare shi, Allah ya ce shi shiryo mi yaƙi, ya fito kayan da kayan faɗa nasa. Yace ko ƙarshen da ya kayan faɗa nasa kawai social media, to ya fito da su ga shi ga Allah. Sannan duk lokacin da kake ɓatanci ga malamai, ka bujuro ga kana bujuro kanka cewa Allah zai karɓi addu'ar wannan malamin da ka zalunta. Eh, ka zalunta. Hatta rantsuwa da suke ta yi da Alƙur'ani cewar gaskiya ne abin da suka binciko, gaskiya ne, gaskiya ne, muƙaddara gaskiya ne. Amma ka sani da tajassus da tahassus a musulunci da haram ne. Ka binciki mutum akan alherinsa, ka ga mutumin kirki ne, haramu ne. Haka ka binciki mutum akan ka san sharrinsa, haramu ne. Sannan kuma idan ka binciko eh gaskiya ne, ka ce ba sharri kai ba, har ka kuna rantsiya da Alƙur'ani, muƙaddara haka gaskiya ne, ba sirrinsa ba ne. Me aka ce akan sirri? Man satara muslimin satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rufa asirin wani mutum musulmi, asirin haka ike ya sani sai ya rufa masa, shi ma Allah zai rufa masa nasa duniya da lahira. Saboda haka ina mafita? Muƙaddara ka rantse da Alƙur'ani gaskiya ne abin da ka binciko, sirrinsa ne, an ji ba sharika masa ba, wa ce ka faɗa? Man satara muslimin satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Musulmi ba aka ce ko da karabuci irinmu, ballanta ne malamai. Da haka kana bujuro da kanka shi Allah zai karɓa addu'arsa wanda ka zalunta, ka ɓace shi a cikin social media ko hanyoyin yaɗa labarai. Da haka Allah zai karɓa addu'arsa, ka zalunce shi, tunda kowa ya sani addu'ar wanda aka zalunta ba ta shamaki tsakaninta da Allah, kai tsaye Allah yake karɓar ta. To ka zalunce shi. To in ku har haka ne, ballanta ne kuma wannan waliyin Allah ne malami, ba abin da ka masa. Wannan Allah sai da ya ce in dai ya roƙe ni wannan bawan Allah na waliyin nawa sai na bashi, in dai ya nemi tsari na sai na tsare shi. Ka zo kai masa ƙazafi, kai masa yarfa ko ka tona masa asiri. Sannan sun ce duk wanda yake ɓatanci ga malamai sai an jarabe shi da mutuwar zuciya, zuciyarsa sai ta lalace. Allah ji bai Ibn Asakir ya ce duk wanda yake sakin harshensa ga malamai, yake ɓatanci gare su, sai Allah ya jarabe shi da mutuwar zuciya kan ya mutu, zuciyarsa sai ta lalace. Da abin da za a yi wa Allah ko za a Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a za a yi wa musulunci ba zai dame shi ba. Amma fa duniya ina nan ya waye shi a tunaninsa, za ga shi duk ina fantama a duniya, amma dai a kun Allah ba kowa ba ne, an riga an gama ja masa, Allah ya gama ja masa layi. Sai dai taba gambagan a duniya, idan zai je mutu a banza a wofi. In dai a cinikin mutum cin zarafin malamai, wallahi malamai aka suka ce sai ya lalace. Wata rana an ambaci wani babban malami a gaban wani babban malami da ake ce da Ibn Zakwan. Sai malamin Ibn Zakwan ya ce, eh me kul, kar ka sake wannan, sake ji. Da yake malamin Allah ne, ce kar in sake ji ka faɗi ɓatanci ga malami. Ce ka daina ambatan malami sai Allah ya lalata zuciyarka, sai Allah ya matar da zuciyarka. Sannan duk wanda yake zagin malamai, yake ɓatanci gare su ko yake cin zarafin gare su, akwai wanda zai faɗa haɗari babba babba na munafunci. Kaga lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, ana kan hanyar Tabuka, wani munafiki sai ce shi bai taɓa ganin masu ƙaton ciki da cin abincin tsiya irin waɗannan ba, sai ya nuna sahabban Annabi har da Annabi. Wani ice a'a kai munafiki ne, zan je in ga Annabi. Kafin ya je sai aka saukar da aya, qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un. Domin an tambaye su za su ce ai wasa muke, ba da gaske muke ba, muna dan wasa ne, da wasa muke yi a cikin social media mu ce sun yi kaza. Sai Allah ya ce to a gaya musu da Allah Ko ayoyin Allah ko manzon Allah za su riƙa izgilanci, la ta tazuru kad kafartum, ku daina ba da uzuri, kun kafirta kawai ba da imani ku. Saboda akwai yiwuwar mutum faɗa a munafunci yana cin zarafin malamai, saboda ai izgilancin da yake yi ba dan su yake izgilancin ba, dan abin da suke ɗauke da shi yake izgilancin. Ya ƴan uwana musulmi, kuma ji tsoron Allah akan malamanmu. Ku sani akwai wani hadisi na ji Abu Dawud da ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-salati. Ku daina zagin zakara saboda ina yin cara da asuba mutane su tashi su sallah. La ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina zagin zakara albarkacin yana yin cara har mutane su tashi su je su sallah asuba. Saboda wannan kawai, to ina ga wanda kuma yake koya maka yadda za a yi sallar. Kar a ɓaci zakara kawai don ina cara, sallar ma ƙwaya ɗaya ta asuba. To ina ga mai koya maka sallar, ya koya maka komai, in nuna maka dama, in nuna maka hagu, in nuna maka duniya, in nuna maka lahira. Sannan ɓatanci suna cewa falqadu fil hamil yufdi ila alqadahi bima yahmiluhu. Ɓatanci ga mai ɗauka abu zai kai ga ɓatanci ga abin da yake ɗauke da shi. Mutum da yake sai da turare mai ƙanshi, kowa na haba-haba da shi yana sa, sai ka zo sai ka dinga ɓata mai sai da turaren nan, kana cin zarafinsa. To ba turaren kake so ka ci zarafi ba, ba mai turaren kake so ka ci zarafi ba, abin da yake ɗauke da shi na turaren kake so ka ci zarafi. Yanzu da kake ɓatancin malamai, an gane ba malaman kake cin zarafi ba, abin da suke ɗauke da shi na shari'ar Allah, na ƙala Allah ƙala suna kake so ka ci mutunci. Domin ƙa'ida kenan. Kar ku mance ƴan uwa musulmi, su waɗannan malaman su ne wanda Allah, manzon Allah yake cewa su ne fa magada annabawa, su ne wanda Allah ya ce da su wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Duk duniya ba mai kyan magana, mai daddaɗan magana, mai ingantacciyar magana kamar mai cewa qala Allah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya in ji Allah subhanahu wataala. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Haka Allah ya ce, babu shi zaka bata. Wannan Allah ya ce ba magana mai daɗi irin tasa. Duk mutanen duniya na shakkiyan duniya na karasa wanda zaka bata. Allah ya ji Hassan al-Basri ce cewa malaman nan fa ba dan su ba da mu da ba mu da bambanci da dabbobi. Wallahi haka Hassan al-Basri ya ce ba dan malamai ba wallahi ba za mu bambanta da dabba ba. Tunda ɗan adam in ya zama ba ilimi ya fi dabba ma lalacewa. Malamai suna cewa malamai su ne hankalin al'umma, su ne hankalin al'umma. Duk al'ummar da ba ta girmama hankalinta kuwa, to wallahi wannan al'umma za ta ruguje. Wal umma allati la tahtarimu uqulaha ghairu jadira bil baqa. Duk al'ummar da ba ta girmama hankalinta, to wannan al'umma za ta ruguje, ba za ta wanzu ba. To ko malamai su ne hankalin al'umma. An rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk wani ɓaci malami ya ɓaci Allah, ya ɓaci manzan Allah. Cewa duk wani ɓaci malami, ɓatanci ga malami, ya ɓaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk wani ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ɓatanci ga Allah subhanahu wataala. Ice shi kuma wanda yi ɓatanci ga Allah da annabi ya saurara ya ji abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Ya ce wallazina yuzun innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Duk masu ɓatanci ga Allah da masu ɓatanci ga manzon Allah, Allah ya tsine musu albarka, ya la'ance su a nan duniya, ya la'ance su a lahira, kuma wallahi ya musu tanadin wata azaba ta wulaƙantarwa. Allah ya kiyaye. Muna fata Allah subhanahu wataala ya shirye mu. Allah ya shirye mu. Abun ba mai sauƙi ba ne, matasa a yi a hankali. Wannan social media in ba amfani, in ba a hankali da ita ba, hanya ce mafi sauƙi wajen kai mutum ga wuta. Mafi sauƙi.
Amma in kai amfani da ita ta da ya dace, mafi sauƙi wajen samun alkhairai da ba Allah kaɗai ya san iyakansu, la duniya wala lahira. Saboda a hankali, matasa da sauran masu ta'ammuli da hanyoyin sadarwa na hanyar da bai dace ba, ko da irin wani rubuta kai ma kai sharing ɗin, shi ma ba da gudunmawa ne, in dai abu ne mara kyau. Allah ya sa mu dace. Allah ka shirye mu, ka shirye al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka jibinci lamarinmu. Muna fata Allah subhanahu wataala dan rahamarka ka ji kan al'ummar musulmi baki ɗaya da suka gabata. Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah muna roƙonka duk ranar ka zo ka kaddara ajalin wani, Allah ya sa ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim. Marasa lafiya a gidanmu na gida da asibiti duka Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiya da suna tafiya dai ga suna su ma ba su da lafiya, Allah su ma duka ka san su, Allah duka ka ba su lafiya. Shi kuma waɗannan Allah ka ba lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya, jin daɗin biyayya gare ka. Allah ka jibinta barinsu. ‘Yan uwa, yau muna da babban baƙo a masallacin nan. Mun sani lokacin da abubuwa suka faru, mun yi addu'a Allah ya sa duk wanda za a kawo mana, a kawo nan zai zama alkhairi, zai zama sanadin ɗaukaka addinin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Tudun Wada da ma Kano da Najeriya baki ɗaya. To alhamdulillah, Allah ya amshi addu'ar mu. Yau muna tare da hakimin Tudun Wada sabo da aka kawo, ya zo yana tare da mu a nan. Muna masa fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala ya masa jagoranci. Allah ya ba shi iko riƙe al'umma da adalci. Allah ya sa ya shigo lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah subhanahu wataala ka ba shi hanyoyi da dabaru da adalcin yadda zai iya warware matsalolin al'umma baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ka riko da hannayensa. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah duk wanda yake da shugabanci ba, Allah subhanahu wataala ka jibinci lamarinsa, ka riko da hannayensa, ka ba shi ikon sauke nauyin amana da ka ɗora masa. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdali khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.